To a nan gurin da ina so in sake ɗan tattauna wa'yansu 'yan kalmomi a nan. Wato lokaci ya zo da mutane da yawa idan azumi ya kusa mata sukan ce bari su sha wa'yansu magunguna wanda al'ada za ta ɗauke sai su samu su yi azumi. To a nan gurin a tsari na shari'a ba a haramta abu ba a da hujja. Idan likita ya tabbatar da cewa ba wani abu da zai biyo baya gaba wanda ake kiran side effect wanda zai zo ya cuce ta gaba, to malamai masana shari'a za su iya ce mata ya halitta. Amma dangane da abin da ya shafi lahira, to wannan akwai abin dubawa. Me abin dubawa a ciki shine ita ibada ana son ta zama abin sha'awa a zuciyarka. Kana sha'awarta, kana so kai, kamar yadda Annabi alaihi salam yake cewa arihina biha ya Bilal. Mutum yana so ya ibada, yana jin annashuwa, yana jin walwala a lokacin da yake yi. To amma idan mace ta ce ita so take sai lokacin da mutane suke yi ita ma ta yi azumi, ba ta son bayan sallah ta zo ta rama, to ga a nan gurin tana yin ibada ce da ƙarfi, tana yin ibada ala tilas, ba ta da ɗanɗano na ibada. Ko ta aikata abin ya zama halak ne, amma a gurin Allah ba ta da kima, saboda abin da ya fallanta so ake ibada ta zama jiki, mutum ya zama yana farin ciki, yana sha'awar yin ibadar. Duk sahabban Annabi alaihi salam an ce da haka suka fi kowa, saboda su ibadar da suke ba ci da ƙarfi suke ba, wato suna yin ta ne da sha'awa, tare da suna yi kuma suna gode wa Allah da ya shar'anta musu, suna yi wa annabin da izo da wannan shari'ar addu'ar Allah ya saka masa da alheri, ba wai suna ji da kyar suke yi ba. Saboda haka a nan nake jan hankalin mata su yi ƙoƙari su shiga cikin tsayarin wayancan mata na kirki, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda suke yin ibada wato tare da sha'awa da walwala da kuma da ma za su dawwama a ciki ɗaya ne. Sannan na biyu, wayansu sukan yi da'awar cewa wai in azumi ya wuce, in sun zo suna yin azumi, za a wayi gari su suna azumi waɗansu suna cin abinci. Wanda yake yin ibada ba ruwansa da wannan. Amma kuma a tsari na shari'a, Annabi alaihi salamu ya je gidan Ummu Adiya radiyallahu anha a lokacin ana azumi, sai ya nuna musu idan mutum yana azumi aka samu wanda ba sa azumi suka zo suna cin abinci a gabansa, to Ubangiji zai sa mala'iku su dinga yi wa mutum salati har lokacin da masu cin abincin za su gama. To kaga idan mace ta san akwai wannan, dan ta zo tana azumi, sauran mata 'yan uwanta da sauran mutanen gida su ba azumi a kansu suna cin abinci, ai ba faɗuwa ba ce, a nan wata riba take samu. Ta wancan lokacin da ta bar azumin a lokacin Ramadan, ibada take domin Allah ta bi. Yanzu da ta zo take ramawa, nan ma kuma ibada take. Da aka zo ake cin abinci a gabanta, nan ma ibada take yi. Saboda haka ita tana da ma ninkin ba ninkin abin da ɗa namiji yake samu a wannan muhallin, in an lura da cewa ana yin tsari ne saboda a samu guzurin lahira. To wannan shine ɗan ta'aliƙin da nake so zan yi a kai.